Yau kwana 2 dai ko kwana 3. Da fatan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya masa albarka cikin aurensa, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala duk wata fitina da ke da Allah ke duk wata fitina da take giftawa a tsakanin ango da amarya, Allah ya kaɗe. Abin da yasa na zaɓi ne bayani akai bayan addu'a ta musamman shine akwai wani abu da ya faru wanda yake kusan bai kamata ya zama abin magana ba, amma na ga kusan ya zama abin magana a social media. Abin da ya faru shine, kamar yadda waɗanda suke ɗorawa suka gani, lokacin da aka ɗaura aure aka gama, watakila ango ya tafi da amarya da abokai, an je ana dinner, watakila ango ya ɗanyi, ko in ce amarya ta ɗanyi kuskure, ko ango ya yi kuskure, amarya ta fito watakila da lullubin da mai yiwuwa wasu suke ganin ba da irin sai kamata ta fito ba. Ango shi ma watakila ya kai hannu jikin amaryarsa, watakila wasu suke ganin duka bai kamata ba. To da farko, kamar yanda duk wanda ya saurari abin da wannan yaron nan ya fito ya faɗa, na farko dai ku waɗanda kuke wannan maganar ma kun ma zalunci wannan yaron, domin yaron nan ma kun hana shi cin amarci, domin kusan ba na jin cewa yaron nan yau an yi kwana 2 da wannan ɗaurin auren da kai masa amarya. Kurin kun zo kun sashi yana fita social media yana ta bayanin cewa wai a yafe shi, a mai haƙuri. Ai bai kamata ma ya fito ya baku haƙuri ba, domin ba wanda ya wa laifi a cikin ku, ba wanda ya wa laifi. Kurin yaro da 'yan matarsa sun zo, ba a waje aka yi abin nan ba fa. Abin nan sun yi shi ne watakila a cikin wani guri wanda yake watakila isu isu ne, daga su sai iyayen amarya da iyayen ango abin ya faru. Don abin da ma ya kamata yaron a gurin ya suru amaryarsa ne ma ya gaba da kayansa, watakila ya goya ta, duk ma abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Amma haka kurin hakan ma bai faru ba. Yaron nan ya nuna ya kana ya kau da kai, bai yi abubuwa masu kama da wannan ba, amma kurin waɗansu su fito su dinga gaya faɗan wasu ɗansu maganganu. Yana da kyau lallai ya kamata mutum in zai yi magana akan wanda zai yi magana, na farko ka san waye wannan ɗin, shin ya cancanci kai irin waɗannan kalaman a kansa ko bai cancanta ba? In bai cancanta ba, bai kamata ka zo kana yin irin wannan ba. Domin abin da zaka kaddara da wannan yaron nan, angon nan, da waɗannan yaran fa da ake zargin gwamnati ta zo an kama su sun yi kankanta, kusan shekarunsu iri ɗaya ne. To a lokacin da yaro ne ƙarami sai ya zo aka samu irin wancan, ai yaron ma ya yi hankali, domin ko kaɗan bai gwada yarinta irin wanda yaran angwaye suke gwadawa ba. Amma duk da haka bai burge mutane ba. Shi yasa waɗansu ma suke ganin waɗanda suka fito suna wannan maganganun kamar hasada ne suke yi. Ni dai ban ce hasada ce ba, amma shingen kaɗan ni ma in faɗa. Saboda haka abin da ya kamata, yaron nan da yawan abin bai kamata kwata-kwata ya zama abin da zai trending a social media ba, domin ba wani laifi da yi, ko laifi ɗaya bai yi ba. Yana da kyau ku gane, bayan kankanta da yaron nan yake da ita, da amaryarsa ita ma duka yarinya yar uwarsa duka, yana da kyau ku gane cewa yaron nan fa ba mala'ika bane ba, ba mala'ika bane ba, domin su ne kadai la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yumarun. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Su ne waɗanda ba sa sabawa Allah akan abin da ya ba su na umarni. Amma mutum zai zama kamar mala'ika? Mutum ranar bikinsa yana shagali haka kurin, saboda tsabagen kurin waɗansu 'yan zafin kai ne ba su san ba inda za su yi zafin kan ba. Ai inda ku 'yan zafin kan gaske ne waɗanda kuke caccakar yaron nan, me yasa san da aka kama waɗannan yaran nan kan a sake su, me yasa ba ku caccaki su Tinubu ba? Ai da ka cika ɗan zafin kai, Tinubu za ka koma ka caccaka. Ni na san da caccakar gwamnati lokacin da yaran nan ba a sake su ba, da ka tsaya kana caccakar wannan yaron, dan Allah wanne aka fi so, wanne ya fi muhimmanci? Amma saboda tsabar kai watakila akwai abin da ke ranka, ka tafi ka je kana wata magana, kai baka wa mutane uzuri. Wanda kuma a cikin waɗanda suke magana akan abin da yaron nan yayi, wallahi akwai waɗanda da za a ɗauko bidiyo, a ɗauko bidiyo na bikinsu, wallahi ƙazantar da za a gani ba ma kalar wannan ba ce, wanda ma wannan ba ƙazanta ba ce, amma wallahi da za a ɗauko bidiyon bikinsu, wallahi damejin da za ka gani sai wallahi za ka dafa kai. Amma abin mamaki, waɗansu ba su ma tsaya kan yaron ba saboda tsabar rashin adalci. Wani ma kai tsaye baban yaron ya tafi zai je soka. Baban yaron me maka? Baban yaron ya tura yaron ne ya ce in ka je kai abubuwan da ya ce wa yaron ya yi abubuwan da ya a wajen. Baban yaron bai sa shi ba. Kuma shi ma yaron da ya yi a matsayinsa na ango, a matsayinsa na amarya, duka sun yi daidai. Duk kuma wanda yake ganin ba daidai ban ya sai fito ya faɗi rashin daidan da aka yi a wurin. Ba wani rashin, ba wani ba daidai ba da aka yi. Waɗanda suka fito da bidiyon, in ma an yi laifi, su ne ya kamata a kirawo su, a ja musu kunne, a musu nasiha akan irin wannan abun in an yi shi a cikin gida, a wani guri a killace, da Allah a daina fito da shi waje. Kurin iya magana fa da ya kamata mutane su yi kenan in ma za su yi. Amma haka kurin ka zo ka faɗi maganganun da ka ga dama, ka zo ka yi kazafi, ka yi ƙarya, ka zo ka faɗi abin da kowa in ya ji, wani na ji, duk mai hankali zai san cewa kawai wannan hasada kake yi. To saboda haka duka waɗannan yana da kyau al'ummar mu ku gane yanzu gyaran Arewa muke buƙata. Ba a kurin ba wa juna uzuri ba da faɗan duk abin da mutum ya ga dama akan wannan ma bai kamata ba, musamman ƙananan yara irin waɗannan. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wata'ala, Allah ya sanya wa auren yaron nan albarka da shi da amaryarsa. Abu na gaba, abu na biyu kuma, dan girman Allah, duka masu caccakar yaron nan akan social media akan wannan abun, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa waɗannan abubuwan da kuke yi, idan kuna yi ne dan ku kawo gyara, wallahi ba gyara ko ɗaya da za ku kawo. Wannan ne shine gaskiyar da zan gaya muku. Wanda ya ji daɗi da abin da na faɗa, da ruwansa. Wanda bai ji daɗi ba, ka kafe ni, ni ma zan kafe ka, daidai nake da kai. Wassalamu alaikum.